أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Shine a talauta mu, a karanta population ɗinmu, shine a jahiltantar da ɗan arewa, a maida mu ci ma baya, a kassara addinin da yake cikin arewa. Duk wannan yana daga cikin abin da yake bakanta mutane rai. A kudu ina hafizan Qur'ani suke? Sai daga cikinmu dai wanda suka ɗofana daga gare mu, ko musulman cikinsu 'yan kaɗan. Amma addini na gaskiya yana ina? Arewa. 'Yan siyasa ƙwararru na gaskiya suna ina? Arewa. Masu kuɗi na gaske suna ina? Arewa. Mai kuɗin Afirka ɗan ina ne? Arewa. Sarakunan gargajiya da suka isa suna ina? Arewa. Shi sa kuma ka duba ci baya kuma tare da haka yana ina? To yaya aka yi a ce kai kake da ƙur'ani, kai kake da hadisi, ko ba ka ba ne ba? Idan ana neman profesa na ƙur'ani nan ake tarkatowa, profesoshi na hadisi nan ake tarkatowa arewa. In ana neman masu baiwa ta ɗabi'a a nan arewa ake zuwa a samu. Ƙasar noma tana ina? Arewa. Ruwa babu lissafi yana ina? Arewa. Amma ya aka yi muke da ci baya? Kai ba wannan ya kamata ka tambaya ba. Me yasa Sardauna kashe shi akai? Me yasa Tafawa Balewa kashe shi akai? Me yasa Abacha ba mutuwar Allah yi ba? Murtala Muhammad, duk shugabannin nan da muka yi da su, kai har fa muna da zargin cewa 'Yar'Adua ma ba mutuwar Allah yi ba. Buhari ma an kai masa hari, Allah ne ya tsallakar da shi ya tsorata, ko ba haka ba ne ba? Dan sun ce ya dan shaki ba guba ko kila alabule ko wani abu, Allahu ta'ala alam. Ko ba ya ko zama skeleton ba? Muka dinga azumi da addu'a. Ni ɗin nan na yi azumi Allah ya ba Buhari lafiya. Wallahi tallahi, ashe Buharin nan in ko ba haka ba ne ba? An gane wannan? Ana ta cewa ai ku yi haƙuri, ku yi haƙuri yan arewa. Duka har yanzu ina ci gaba yake a arewa? Yau rikicin siyasan ma gaba ɗaya ya dawo ina? Arewa. Tsakaninku da Allah, wannan kuna tsammanin wannan abin kawai daga Allah ne ya faru? Ba makircin wasu, babu dasisar wasu, babu wasu wanda suke so su kulla wannan yankin wata masifa a daƙilar da mu ta dole. Wallahi makirci ne, ba wai haka kawai muka zama a wannan wahalhalun da muke ciki ba. Fa innahum yakiduna kaida, Allah ya ce me? Wa akidu kaida. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. To wannan Qur'anin shi yasa muke da sanyin rai. Mun san Allah yana nan, duk wani wanda yake son sai mun ci baya, Allah zai tafitar da shi, yana so ko baya so. In Allah ya yarda sai Allah ya kawo wanda zai gyara wannan yanki. Najeriya tana buƙatar mutane masu kishi. Kuma muna da wasu, wasu tsoro ne musu yawa, wasu kuma ba tsoro ne da su ba, waɗanda za su ƙarfafe su a tafi a bankara a gyara arewan ne ba su da yawa, 'yan kaɗan ne. To waɗannan kaɗan ɗin Allah zai haɗa su da ire-iren su masu manufa wanda za su haɗu wata rana kuma su yi aikin. A rasa yadda za a yi da su a Najeriya. In Allah yadda sai Allah ya nuna mana wannan. Akwai waɗanda muke kyautata wa zato, suna nan za su yunƙuro sai an gyara. Wannan Kanon da kuke gani, in Allah yadda sai tafi ko ina a Najeriya wata nan. Da san me so da ƙin me ƙi. Ka san ni ina son Kano. Wallahi, wallahi ina son Kano. Daga Makka, Madina, wallahi sai Kano. A zuciyata babu wani guri da yafi Kano wallahi. Makka da Madina ce kawai tafi Kano wallahi. Ina son Makka da Madina ƙwarai da gaske. Ina son Kano. Da haka in Allah yadda Kano ba za ta lalace ba. Duk wanda ya ƙunƙurin lalata Kano, Allah ka lalata shi, ka hana shi sukuni. Duk mai son ci gaban Kano, Allah ka sa ya ci gaba. Shi yasa ku zama masu tarbiyya da manufa. Wannan karatun hadisin da kuke gani da aiki da shi, shi zai kai mu inda ba kwa zato. A cikin kuɗin nan kuna samun wannan aƙidar, ana tasowa, kuna samun kishi, ga karatu, ga ilimi, ga wayewa. A cikin ku Allah wata ran zai ɗauki ciyaman, ɗan majalisa, sanata, ambassador. A cikin ku Allah wata ran zai ɗauki gwamna a zuwa aiki. Ku bugo waya ku ce malam me fatawa, ya za in gaya muku yadda za a gyara Kano.
Allah ku fito ku ce malam yayi kamata a yi nan ci kaza za a yi, a rushe kaza, a gyara kaza, a yi kaza, a tabbatar da kaza, a yi titi guri kaza, a yi wa dokuna titi, a yi wa raƙuma titi, a yi wa jakuna ma titi. To idan za mu ba da experience ɗin a yi wa waɗannan aiki, yaya kuke ganin za mu ce a yi wa ɗan adam? Ai mai da malamai ake baya, a kira mu mana a ce ana so talaka ya ji daɗi. Muna zaune, kar a ba mu ko bincika, mu faɗi yadda talaka daɗin zai je wajen talaka, ku sha mamaki. Ba wanda zai zauna a cikin wahala, ba wanda zai zauna a cikin wahala. Muna da arziki fiye da yadda ba kwa zato. Marasa arziki muka haɗu da su, shi yasa suke cinye arzikinmu, amma muna da arziki. Kun san me matsalar mu? Mun haɗu da marasa arziki, suke yin me? Cinye mana arziki. Shi yasa muka zauna cikin rashin arziki. Amma da mun haɗu da 'yan arziki, ai arzikin mu yana da yawa, da ko ya isa cikin aljihun kowa. Duk yawan mu nan, arzikin ya fi mu yawa. Akwai mai kuɗi ɗaya a Najeriya da zai ba da zakkarsa daidai a estimate na wasu mutane, ni ban sani ba, amma akwai wanda wani malami na babba ya gayan sama da shekara 10 da gayan wannan. Amma mu ɗauna yanzu, duk wani ɗan Kano sai ya samu naira miliyan 3, kuma ba a raba zakkar daidai ba wallahi. Kuma gashi kana nan kana tafiya babu ko naira. Ina ba ta binci wannan. Kada na tayar muku da kwaɗi. Wa ana Abi Hurairata radiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce tajiduna an-nasa ma'adina, za ku tarar da mutane a tushen su ko suna da tsada, suna da asali. Tajiduna an-nasa me ma'adina, suna da tushe. Al-ma'adin, gold, mineral resources. Akwai waɗanda sources ɗinsu, tushen su tushe ne mai kyau. Ina ba ta bayanci wannan. Ma'ana mutane kuma tushe ɗin tushe tushe ne. Wani tushen su kaga kenan mai kyau ne, wani ƙasa da kaɗan, wani sama da kaɗan. Ina ba ta bayanci wannan. Dole wani yafi wani nasaba, wani yafi wani asali. Ina ba ta bayanci wannan. Khiyarukum fil jahiliyyati, zababbin cikin ku tun a jahiliya. A jahiliya kenan akwai gidajen da zababbin gidaje ne, ana faɗar alkhairinsu da nasabarsu. Kamar gidansa Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin zuwa musulunci menene? Zababbu ne. Ina ba ta amince wannan. Khiyarukum fil khiyaruhum fil jahiliyyati, zababbun su a jahiliya, khiyaruhum fil islam, sune kuma zababbu idan suka musulunta a cikin musulunci. Amma wane ne sharadi? Iza faquhu, idan suka nemi ilimi suka samu fiqihu. Kenan duk irin yadda kake da nasaba, idan kuma akwai jahilci a tare da kai, nasabar ta zama a banza. Abu Jahal yana da nasaba ko babu? Amma yayi karatu? Jahili ne, ga sunansa na Abu Jahal, ko ba ga ba ne ba? Abu Lahab fa bai da nasaba? Yana da nasaba, amma tunda jahili ne, bai karatu ba, bai musulunta ba, za ta amfane shi? Tsine masa ma Qur'ani kullum yake, tabbata da Abi Lahabin wa tabba, sai aka ce me? Ma agana anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab wa mar'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Nasaba ta yi amfani? Ba ta yi ba. Ina ba ta amfani wannan. Ashe dukkan nasabar ka ka hada me da addini, bayan addini ka hada da me? Ilimi. Ina ba ta amfani wannan. Shine bayanin da Annabi yake. Wa tajiduna khiyaran nasi, zaka samu wasu zababbun mutane fi hadha sha'ani, a harkar sha'anin mulki. Mulki ake nufi anan. Ina ba ta amfani wannan. Tajiduna khiyaran nasi, akwai wasu mutane da Allah ya zaɓe su fi hadha sha'ani, wajen tadbir, kula da mulki da shu'un na mutane, ashadduhum lahu karahiya, zaka ga kuma sun fi kowa kyamatar a basu mulki. Sun fi kowa kyamatar me? A basu mulki. Shi yasa mai tsananin kwaɗayin mulki yana cikin tashin hankali. Mai tsananin kwaɗayin mulki, sai na yi, wallahi sai na yi. Kaga wannan ya fi kowa haɗari. In ban yi ba zan mutu. Ko ba ka ba ne? Kaga mutum bai samu mulki ba ya rame ya kojale, baya dariya, ba mulki zaka baya dariya, amma in ya samu mulki ba sai ya kalkale da dariya. Ko ba ka ba ne ba? To wannan yana da haɗari, yana da haɗari. Kada mutum ya zama maye, dole sai na yi, ko ma me za a yi, ko zan saba wa Allah, ni dai sai na hau kujera.
Ba a son wannan. Ya Abdurrahman, la tas'al al-imara. Ina fata an bayyana wannan. Annabi ne fa yake faɗa ba. Tajiduna khiyaran nas fi hadha sha'an, mafiya zababbun mutane da zaka samu akan wannan sha'anin, ashadduhum lahu karahiya, su suka fi kowa ma tsanar wannan mulki. Amma idan kaga mutum ya ce do or die, wallahi ni fa sai na hau, ko ma me za a yi, wallahi kar ku yadda ku bashi mulkin nan. Duk addu'ar da za ku yi, Allah ya tunkuɗa shi gaba, ya je mulkin gidansa ya ishe shi. Amma na al'umma wallahi sai ya sa ta a cikin haɗari. Amma idan Allah zaɓar ka yi ya baka ko, sai mu ce Allah ya taya ka riƙo, Allah ya baka ikon gamawa lafiya. Ko ba haka ba ne ba? Mu wuce, ba zan yi sharhi da yawa ba. Watajiduna sharran nasi zal wajhain. Manzo Allah ya ce wanda suka fi kowa sharri a cikin mutane su ne masu fuska biyu. Allazi ya'ti haula'i biwajhin, wanda za su zo wajen wasu mutane da wasu fuska, wa ha'ula'i biwajhin, kana su tafi wajen wasu mutanen daban da wata fuskar daban. Ka gane, za su zo nan su ce ai muna tare da ku, za su sake dawowa nan ma su ce me, muna tare da ku. Allah ya kare mai tsare mu. Wa an Muhammad ibn Zaidin anna nasan qalu li jaddihi Abdullah ibn Amr. Daga Muhammad ibn Zaid ya ce anna nasan, hakika wasu mutane, qalu sun ce li jaddihi, zuwa ga kakansa shine Abdullah ibn Amr. Shi kuma Abdullah ibn Amr ai sahabi ne, radiyallahu an, Allah ya kara yadda a gare shi. Suka ce inna nadkhulu ala salatinina, ya ce muna zuwa wajen sarakunanmu da 'yan siyasanmu da masu mulkinmu, fa naqulu lahum bi khilafi ma natakallamu idza kharajna, sai mu gaya musu maganganun da suke sabanin abin da muke gaya musu in fito daga gurin su. Kenan idan muna gaban su mu ci ai akan daidai kuke, a lafiya lafiya, wallahi siyasa garau da kai, ba wani damuwa wallahi. Ko ba haka ba ne ba? Yau kuma galibi abin da yake faruwa kenan. Idan an zo gaban gwamna a ce a gwamna a wallahi muna tare da kai, haba. Ko ba ka ba ne? A ziga shi, a kambama shi, amma ana fita ce ai tsinanne ne, marowaci ne, bayi da mutunci, dan iska ne. Kun gane ko? Haka mutane wasu suke yi. Kama da tayi duk wanda ya samu fursa ya haɗu da shugaba, gwamna, ya gaya maka gaskiya. A guri kaza kayi ba daidai ba, a guri kaza kayi daidai, a ƙara ƙarfafa guri kaza da guri kaza da guri kaza da guri kaza. Ina ba ta bayanci wannan. Amma guri kaza da akwai matsala, in ba ku misalin wannan rusau da Abba Kabir ya yi, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Su kuma wanda aka yi rusau, gwamna zai gyara, ku yafe masa, ku yi haƙuri. Ina fata an gane. Amma ƙwace asibitin Hasiya Bayero da daidai ne. Kula da marasa lafiya da gwamna yake, Allah ya masa albarka, daidai ne. Ina fata an bayanci wannan. Ɗiban yara 'ya'yan talaka a fitar da su ƙasar waje, wannan menene? Daidai ne, Allah ya masa albarka. To idan ka irga ka ga alkhairin mutum ya zarce kuskurensa, to babu makawa sai ka yi masa afuwa akan kuskure, ka yi ba alkhairi. Wannan kuma duk wanda zai zo ya mulki a Kano haka ne. A kalli me yawan alkhairi ba yawan sharri ba. Ina ba ta bayanci wannan. Wannan shine ma'auni. Ba mu zo mu gina rayuwa akan jahilci da zagi da suka da aibatawa ba, wannan kuskure ne. Ko kuma idan mai rufe kawai gwamna baya kuskure, ƙarya ne. Ba wani gwamna da bai kuskure ba, babu shi. Ina ba ta bayanci wannan. Babu. Duk wanda ya rufe ido ya ce zai rufe ido akan duk abin da aka yi, nan yayi ba daidai ba. Inda aka yi daidai ka yi me? Ka yaba. Inda aka yi kuskure ka faɗa, ka yaba. Na rantse da wanda raina yake hannunsa shine Allah, ba wani gwamna da za a yi in dai ina raye ina da lafiya in ya kuskure sai na ce yayi kuskure. Inda ya daidai kuma me? In yaba masa. Saboda ni babu wani gwamna da nake yaransa, ko dai ya zama abokina duk mulkinsa kuma wallahi ba dai ni in zama yaron gidansa ba, ko dai ya zama abokina, ko ya zama yayana, ko ya zama abokin hudda, amma ba wai in tafi a mazaunin ɗan jagaliya. Ƙarya kake wallahi. Tsakanina da kai in gaya ma gaskiya. To ina fassara Qur'ani, ina fassara hadisi, kuma sai dai ka saurare ni, yaushe zan zama yaronka? Ina ba ta bayyana wannan. Mu ba yaran kowa ba ne. Tsakaninmu da duk wani mai mulki shine mu gaya masa abin da zai amfanar da mu gwamnatinsa. Gyara kaza kar ai kaza, gyara kaza kar ai kaza. Ko ba haka ba ne ba? Yawwa, shine inda duk in ka saurari mutane gaba ɗaya Galibin wanda zai magana, in dai ɗan adam ne a Kano, zai gaya ma inda wannan gwamnatin ta samu kuskure guri ɗaya ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Tsakaninku da Allah, gaskiya na faɗa ko ba gaskiya ba ne ba? Ina ake faɗa ta yi kuskure? Shikenan, sai ta dakatar da shi a bashi. Bai karɓu a wajen al'umma ba, al'umma ba ta gane shi ba. Yanzu mai gwamnati ya kamata ta yi? Ta bashi. Abubuwan da mutane suke so sai ta yi mai, sai ta ɗaura daga nan, sai ta san yadda za ta gyara matsalarta da wancan gwamnatin, da waccan rikita-rikitar. Ina ba ta bayanci wannan. A ya za a yi ɗan adam yana kuka an ɓaramar da dukiya, yana jin cewa bai ji daɗi ba, kai kuma ka zo ka ce haka ne? Ta ina za ka ce haka ne? Ai ba za ka faɗa haka ba. Ina ba ta bayanci wannan. Sai a san yadda gwamnati za ta yi sulhu tsakaninta da waɗannan mutanen. Amma tsakanina da Allah, na gamsu cewa wannan gwamna yana da alkhairai masu tarin yawa, masu tarin yawa, masu tarin yawa. An gane wannan? Yawwa. A ko ba bai muku daɗi ba, ita ce gaskiyar da na sani. Ko ku ce Allah ya saka, ko kar ku ce Allah ya saka, shine gaskiyar ɗin guda ɗaya. Ko ba ita bace ba? Ba shi kenan. Inna nadkhulu ala salatinina fa naqulu lahum bi khilafi ma natakallamu idza kharajna min indihim. Sai mu dinga faɗar sabanin abin da muka faɗa a gaban su. Qala kunna na'uddu hadha. Sai Abdullahi bin Amr ya ce wannan abin da kuke a gaban sarakuna muna irga shi nifaqan, cewa munafunci ne, ala ahadi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, a zamanin annabi. Duk wanda muka ga yana da wannan sufur, muna irga shi a mazaunin me? Munafiki. Haka ne ko? To mun tafi hutun sati 3 a wannan majalisar. An bayyanta idan.